Sarki ya tura da fadawa na musamman da manya-manyan motoci na alfarma da algaita da komai, sai a je a taro ku, a ɗauko ku tun daga nan wajen za ku ji motoci masu iya condition, sai kuma a kawo ku wajen sarki ya muku taro, ya muku tarba da girmamawa da mutunta. Amma ka ji kuma su masu laifi, mushrikai, kafirai, sai Allah ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu koro waɗanda suke masu laifi. Dan Allah, ka taɓa jin an yi kora cikin mutunci? A duk wanda ya ji an ce an yi kora, wani bi ma an yi kora ka ma ga bala'i, sai ka bar bala'i da gudu, daga baya ka tambaya wani ne muke gudu, ko ba haka ba ne? To ka gani daga jin kora ka san walakanci na nan. Wa nasuqul mujrimina, za mu koro masu laifi wancan ila rahmani, wannan kuma ila jahannama, zuwa wutar jahannama wurda, suna masu gangarowa. Wancan suna takewa zuwa ga tudun mun tsira na Allah, wannan suna gangarowa zuwa barin wutar jahannama wanda Allah ya tsare mu. Barka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda rahmani ahda. La yamlikuna, su mujrimai kafirai ba su mallaki ash-shafa'ata, ceto ba. Dan Allah, dan uwa, wane ne bai iman da ceto ba cikin dan tashi da kiyama? Shi wai shi ceton Allah ne zai ce? Allah ba zai zo ran tashi da kiyama ba? Muna ji wa ja'a rabbuka wal malaku, ko ba haka ba? Allah zai zo. Shin idan Allah ya zo, wane ne Ar-Rahman? Wane ne kuma Ar-Rahim? Wane ne mai sakamako wanda zai saka an yi aiki kyakkyawa da mummunan aiki? Duk ba Allah ba ne zai wannan? To yanzu Allah yana cewa in an zo ran tashi alƙiyama, abin da zai kawo tangarɗa ga kafirai, la yamlikuna shafa'a, ba sa da ceto. To ga Allah ga kafirai kuma za a kai su wuta. Shi idan ɗan adam baya da amfani a tsakanin bawa da Allah, me ya kawo magana ceto? Idan babu wani wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah, to wannan ceton da Allah ya ce kafirai dan ba su da shi ne. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, ko atana al-yaqin, wa ma tanfa'uhum. Su wannan shafi'in su ne fa izalance ake so a rubutar da su, kuma su ne ma'aikatan lahira. Ko da wani gari yanzu a ɗauke ka a kai ka Canis yanzu, kawai yanzu kai laifi, sai a zo da jirgi a kama ka, ba a ce ba kun ba, a kai ka tsakiyar Canis a sake ka, ba uwa ba uba, ba ka san ina za ka fuskanta ba. Kuma ya ɗauka su da hanci ake yi, a ajiye ka nan wajen kaɗai, ka gaya mun ba za ka tozarta ba. To sai lahira. Nan Canis in an kai ka, ɗan mutum ne jinsin ka, amma ba irin yaran ka ba, yankin da yake ba yankin ka ba ne, ba rayuwar ku ne da yawa, za ka tozarta saboda rashin sanin wani a tsakiya. Yanzu in an kai ka Canis ɗin nan ya zama ka san wani a aikin banza, ni za a wahal da an kawo Canis, ai kamar ma an kawo ni gida, ɗan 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 ɗan, sai ka danna wani wai ga nan ma an kwamuso ni ba an wuro ni Canis, to jira ga nan zuwa. Sai a zo da ƙatuwar mota, sai a ɗauke ka nan, an kwashe ka daga Najeriya, ƙila ko da za a yi waya da kai a Canis, ka yi ma kuma ka ma fi samun kyakkyawan makoma saboda ka san wani a ciki. Dan kai ne dolo, sai ka je lahira ba ka san kowa ba, a wai kai ka je wajen Allah. Kuma mun ji labarin yadda Allah zai zo, kowa ya sani, wa ja'a rabbuka wal malaku, Allah zai zo da shi da mala'iku sahu sahu. Kaji an ce wa ja'a rabbuka bil jannati wa ji'a yawma izin, a cikin ɗan rakiya Allah da mala'iku sai wutar jahannama. Da ina ita rahama kuma, kuma ina aljanna? Tana hannun masu ceto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya san waye mai ceto, tana hannun mai ita. Ka sake ka je ma Allah wai kai wai Allah ka ka sani, ka ko san bala'i. Inna rabbaka.